Kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Mata Iyayenmu. Shirin Mata Iyayenmu shiri ne da aka ƙirƙire shi domin ya ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da ku masu kallon mu ta hanyar gayyato mata wa'inda suka fuskanci ƙalubale, suke kan fuskanta ko kuma suka fara fuskanta domin cimma wata manufa a rayuwa, wanda ni Zainab Muhammad Sani zan gabatar. A yau shirin namu na Mata Iyayenmu ya karɓi baƙuncin mace matashiya mai sana'ar hannu domin rufawa kanta asiri, wato Malama Fatima Muhammad Ashir. Malama Fatima, muna miki barka da shigowa cikin shirin Mata Iyayenmu.
Ni ma ina farin ciki da gayyatowa ta da kuka yi, ina mai farin ciki da haka.
Kasancewar ki matashiya, me ya ja ra'ayinki ko kuma in ce hankalinki don ganin cewa kin dogara da kanki?
To, farko dai ce assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
To, na farko da gami da sana'a da na ce zan fara ko kuma in ce zan dogara da kaina. Duba da yanzun zamanin yanzu ne, gaskiya ina ga yawancin mata, kaso 100 daga cikin mata, ina ga 99 kowacce tana so ta nema abin da za ta dogara da kanta, kama daga sana'ar hannu ko kuma ta yi karatu, dangane da karatun da ta yi za ta samu aiki ta taimaki kanta da ƴan uwanta. Gaskiya abin da ya ja ra'ayina na fara sana'ar kitso shine a gida gaskiya bana sana'ar komai, komai iyayena suke yi min na farko. Sa'annan na biyu, ina so ni ma wa karan kaina in ga ina ɗauke wa kaina wani nauyi ta ɓangare na. Saboda ba ma ni kaɗai ba ma, iya har da ƴan uwana, ƙannena su ma duka. Ina so in ga yau sun zo sun ce, "A Anty Amira, dan Allah ina buƙatan abu, in ba matsala in zan samu." Kamar ƙananan abubuwa da bai
taka kara ya karya ba, tabbas.
To gaskiya wannan abun yana ba ni nishaɗi kuma abun yana burge ni. Shi yasa na ce to tunda Allah ya bani baiwa da hannuna, ba sai na fita na nemi jari ba, ba kuma sai na takura wa wani ba can waje. To ina gida iyakaci dai ina mingling da mutane. Wance kaza kina kitso ne ko kuma kin iya abu kaza? Eh wallahi ina yi. To da kaɗan kaɗan kan kuma gaskiya tun a makaranta alhamdulillah ina kitso daidai gwargwado. To kin san a hankali kana yin abu, kana yin abu tun baka iya ba, in dai har ka ɗauka abin sana'a, to insha Allahu zai kai ka wani mataki da zaka sa Albarka sosai.
Ubangiji zai sa maka albarka. Tabbas haka ne, Malama Fatima. Malama Fatima, za ki kai kamar shekaru nawa kenan a harkar sana'ar taki ta kitso?
Eh to, zan iya cewa zan kai shekara 8. Zan kai shekara 8 da na fara kitso, saboda ba zan manta ba an yi min registration na secondary school.
Junior ko senior kenan?
Junior secondary school ɗina zan fara daga JSS 1. So a lokacin ne nake ɗan koya zan ce. To alhamdulillah daga shekarar nan kuma zuwa ɗan wani lokaci hannuna ya fara faɗawa gaskiya. To alhamdulillah yanzu zan kai shekara wurin 8 kenan insha Allah.
Tsawon wannan shekaru 8 da kika ce kin kwashe kina wannan sana'a ta kitso, akwai wasu nasarori da zaki iya faɗi ki ce tabbas kin samu?
Of course akwai nasarori ma, ba nasara ba sosai. Saboda ɗaya kawai daga cikin nasarar da na samu shine a iya family mu ma gaskiya in dai har ta fannin kwalliyan kai ne, to ana ba ma ana iyawa ba, yawanci gaskiya ni ake tuhuma, ni ake tambaya.
A yabe ki ko kuma a
Ana irin kawai da an ji ana buƙatar a yi kitso, za a ce ai wacce kaza na kitso, ba sai sun sha wahala irin sun kai kuɗin su wani guri ba ko kuma wannan. Saboda gaskiya iya nan ma kawai na san nasara ce a rayuwata. To bayan nan kuma ƙawaye na da sauran waɗanda nake mu'amala da su, gaskiya bani da matsala ta fannin. To kin ga wannan kaɗai ma nasara ce.
Ɓangaren kuma al'umma kasuwancin naki?
So ɓangaren al'umma, kin san abun wani ka iya abu amma kuma yana ƙyashin ya zo wurin ka ya maka.
To Malama Fatima, wannan harkar naki na sana'ar kitso, shin akwai inda ta kai ki a rayuwa?
Gaskiya sanadiyyar harkar kitso ta sa na je gurare da dama da ban taɓa tunanin zan je ba. Na haɗu da manyan mutane, na je kuma gurare da dama, guraren da ma ban san cewa zan je ba. Gaskiya alhamdulillah sana'ar kitso tana da nasara a gurina sosai.
To Malama Fatima, shin akwai ƙalubale da kika fuskanta ko kuma kike kan fuskanta a wannan harkar sana'ar taki ta kitso?
Eh, ina kan fuskanta ma zan ce.
Na'am.
Ƙalubale na na farko a harkar kitso da nake yi, akwai ƙalubale guda ɗaya da nake in na tuna shi a yanzu gaskiya yana ɓata min rai, abun har yakan sa wani lokaci bana son ma zuwa kitso. Saboda zaka gama maganan kitso da mutum, zaka kwashi awanni kana mai kitso don kawai kaga yayi kyau. To daga baya kuma yanda kuka yi da shi, ko kuma kai kana tsammanin zai baka abin da ya fi haka, sai ya ɗauko abin da bai taka kara ya karya ba yana baka. To wannan gaskiya ƙalubale ne sosai.
Yana ɓata miki rai.
Sa'annan ƙalubale na biyu, kamar yanzu a gida, tunda ba wai an san ina zuwa gurare ba ne. To in nace zan je guri kaza kitso, musamman irin da daddare haka an kira ni, to wannan yawanci iyayena gaskiya ba sa bari na ina zuwa. Saboda duba da dare ne, kuma ni mace ce, sa'annan hanya yanda abubuwa yanzu ya kasance, wannan ma ƙalubale ne sosai.
To Malama Fatima, shin akwai wani kira ko jan hankali da zaki yi wa 'yan uwanki mata don ganin cewa sun dogara da kansu?
Gaskiya mata ya kamata su dogara da kansu, musamman a fannin sana'o'i na hannu, saboda shi ne duk inda mace ta je za ta yi alfahari da shi. Shi ba sai ka sa kuɗi ka siya abu ba. Allah ne ya baka baiwa, so dole kai amfani. Kana so Allah ya kai ka gaba, to kai amfani da irin baiwan da ya baka. Musamman wasu suna raina sana'an kitso sosai, kuma gaskiya idan mutum ya ce zai riƙe shi matsayin sana'a, to zai samu alkhairi sosai.
To ta fannin gwamnati kuma wane kira zaki yi gare su?
Eh, to ta fannin gwamnati zan iya cewa idan suka ga mutum ya ɗauko, ko in ce ya taso yana da wata baiwa, to a ɗan dinga ƙoƙari ana shi ana kaman bayyana wa mutane shi haka.
Ana taimakawa, suna taimakawa kenan.
Yawwa, eh, idan kamar misali yanzu mace ce take sana'a, misali sana'a a gida, tana saida abu a gida da hannunta tana yi, to komai yaya dai idan ta tallata, misali ta sa online ko kuma social media, za a yi ƙoƙari a ce wance kaza abin da take yi haka ne, ko ba abun bai kamata ba, to mutane su ɗauka cewa abin da take yi fa wani abu ne. To a wannan matakin idan Allah yana tafiya da ita a hakan a hakan, sai kiga ana samun abin da ya kamata. To gwamnati ina kira sosai, idan aka ga mata sun dogara da kansu, to a dinga tallafa musu, ana taimakon musu, musamman in ba su da ƙarfi.
Ana dinga tallafa musu. Tabbas. To muna godiya sosai Malama Fatima da lokacin ki da kika ba mu, kuma muna sa ran nan gaban mun aiko da goron gayyata mu zaki amsa.
Na gode nima. Insha Allah.
To haka yake masu kallon mu, Hausawa suka ce laifin daɗi ƙarewa. Da haka muka kawo ƙarshen shirin Mata Iyayenmu na wannan mako. A madadin abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, sai shugaban shirin Aliyu Usaini Baduko. Ni da na gabatar Zainab Muhammad Sani nake cewa mu tara a wani makon. Domin ci gaba da kallon wasu ƙayatattun bidiyoyin mu, za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube kuma Facebook @SaudaHTV. Muna godiya, sai anjima.